Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 7. Ba tare da baban Jamila ya damu da abin da ya faru ba, ya sallama da Dije ta taraka shi har ƙofar gida ya wuce abin shi. Yana jin wani iri a ransa tamkar bai kyauta ba, amma sai ya gagara fahimtar hakan. Mama Amina kuwa bata dawo gidan ba sai bayan sallah azhar. Ta shigo ɗauke da kuloli guda biyu da ta zubo wa maman Shukura abinci. Da ta gama, daidai bakin ƙofar shigowa cikin gidan, Jamila da ta tsokana ta ƙofar gida ta rugo a guje ta bangaje mama Aimana da kulolin suka faɗi. Abincin ya zube ga baki ɗaya. Wucewa ta abinta ba tare da ta tsaya ta dubi ɓarnar da ta yi ba, balle asaran za ta ba da haƙuri. Ai kuwa mama Aimana da kamar jira take ta bi bayan ta cikin ɗakin Dije. Ta riƙo ta a fusace ta faffalla mata mariya guda biyu. Tana faɗin, halake makauniya ce ko da bata yi wannan da kika yi mini ba, ko kuwa tsiwar da kika sha a nuna zaki min yanzu nan haɗa miki jini da majina, dan babu shegen da nake tsoro a gidan nan. Shikenan ke kin koma mara kunya da rashin tarbiyya, kuma dan sakarci an sa miki ido ana kallo ko? Wani irin tsalle Jamila ta kwala ihu, jin marin da aka zuba mata a fuska ɗaya faɗuwa ƙasa tana birgima. Da gudu Dije ta fito daga banɗaki tana ɗaura zanin ta haɗe da cewa, lafiya Jamila, uban waye taɓa mini ke sha lele na? Ta ƙare magana tana shigowa ɗakin. Ta tadda ta a ƙasa tana birgima. Ɗago ta ta yi tana rarrashinta. Mama Aimana ce ta zaɗe da cewa, ko ma uban waye ai laifi ta shi yasa, kuma alkur'an sai an biya ni abinci na ko na naɗa mata shegen duka a gidan nan. Dan ni ba zan ɗauki asara ba. Kuma ba maman Shukura nake ba balle ku saran zan haƙura da wannan iskancin naku. Fitsararriyar yarinya kawai. A ke ya isa haka mama Aimana. Ki iske yarinya gidan ubanta kuma ki nemi takura a rayuwarta? To wallahi ba zan lamunta ba. Jamila ai ba juji bace balle ki ce zaki mata duka akan dan abincin da ta zubar miki. Kuma ai ina ga ba da gangan kika ba ko Jamila? Ta ƙara magana a ɗaya tambayar Jamila tana ɗago fuskarta. Ta sa hannu ta rufe tana kuka. Cikin kuka ta amsa mata da i'in na. Dan Bashar ne fa ya biyo ni zai dake ni, shine na bangaje ta ba da gangan ba na zuban mata da abinci. Ato, ai kin ji ba da gangan ta miki ba. Amma kin kama ta kina duka, wannan ai mugunta ce. Ƙyale ta, Allah ya isar miki. Amin, wallahi Allah ya isa na. Ta kare magana haɗe da watso mama ya mana rara tana murguɗa baki. Wani irin kukan kura ta yi kanta da sauri ta ƙarasa shigewa ɗakin. Ta ƙarasa shigewa ɗaki, Dije ta rufe tana faɗin, yau na ga ikon Allah ne Dije. Mama ya mana ko mutuwa fa na kunyar idon uwa. Na ce ki bari, in dan abinci ne za a biya ki, in kuma fitina kike nema to. Ai yau in ke ga ban koya waccan fitsararriyar yarinyar take hankali ba, ban cika Khadija ba. To shikenan, bismillah dan kaza kazanki. Ta ɗuro wani ashir ta ɗura mata. Wallahi da ma kin kawo ni wuya. Maman ai mana bakar munafuka kawai annamimiya. Kullum ke kenan kina cikin ɗakin can kuna kullawa da warwara. To ta Allah ba ta ku ba. Nan ba faɗa ya sarƙe tsakanin Dije da mama Aimana da dama kowannen su cike yake da juna. Jan abin na neman yin yawa ya sa maman Shukura fitowa ta riƙe hannun mama Aimana da ke ji tamkar da shaƙo wuyan Dije da ke faman surfa mata ruwan zage-zage sai ka ce jinin maguza. Haba mama Aimana, ya isa haka. Idan fa mutum ya fi ka rashin hankali, fin shi hankali za ka yi. Me yana zaunawa da hankalinki ki biya mata kuna zage-zage da la'antar juna? Na Allah ki haƙuri ki ƙyale ta. Maman Shukura, dan Allah ki koma warki ɗaki ki ƙyale da wannan matar. Ki bari na nuna mata cewa ita karamar iska ce. Daga ita waccan fitsararriyar yarinyar mai kama da agwagi. Mata ta koma annoba ita da ita a cikin gida dan tana ganin kamar ana tsoronta. Kullum ke ce a cikin ɗaki ke da yaranki. Ba damar ki fito tsakar gida ke da gidan mijinki tsabar bala'in waccan matar. To wallahi bata isa ba. Balle gadar mace kawai da bata san ciwon kanta ba. Insha Allah mugun abin da yake shuka maman Shukura akan waccan fitinan yarinyar taki zai ƙare. Ta ƙare magana tana fusge hannunta daga riƙon da ta yi mata.
Ta nufi wajen Dije da ke girki, kafin ta ankara ita ma ta sa kafa ta ture tukunyar abincin. Ta kife a ƙasa gabaki ɗaya, sannan ta bar wajen. Ta je ta tattara abincin da Jamila ta zubar, ta kwashe wanda zai kwashe a kulolin. Ta ɗauki kulolinta ta gaba, tana jin yadda Dije ke lalayo mata ashar. Tana ɗura mata. Amma ta banza da ita. Dan burin ta ya gama cika tunda ta amayar mata da maganganun da ke cikin zuciyarta. Kuma ta zubar da abincin nata, ita ma ta ji inda daɗi. Ba ta fi mintuna 3 da fita ba ta dawo ɗauke da wani abincin, fuskar ta fes. Ɗauke da fara, kai ka ce ba ita ce ta gama faɗa yanzu ba. Dije na ganin ta ta ƙara ɗagowa tana sake kurara mata ashar. Kanki ake ji karya. Ai sai ki ci gaba da haushi tunda ba kya gajiya. Mama ya mana ta faɗa tare da hankali labulan maman Shukura ta shigewarta. Hajiya Abida matar gidan Auda ta sha ta abinci. In ba so ake yaron ya ƙi yin ƙiba ba saboda rashin ruwan nono. Ɗan hararta maman Shukura ta haɗe da cewa Allah ya kin bata min rai mama ya mana. Me yasa za ki biye mata? Yanzu kin ga komai da magana aka zo yi ke za a ba rashin gaskiya tunda ke kika iske ta gidanta. Kuma kin san halin baban Jamila, yanzu ne zai je ya faɗa wa abban Aimana ƙarya da gaskiya. Allah ban ji daɗin abin da kika yi ba. To ki yi haƙuri, raina ne ba ta, amma ba zan ƙara ba, shikenan. Eh, Allah ya sa da gaske kike. Duk suka sa dariya don ta san halin maman Aimana. Ta faɗa ne kawai, amma in dai aka sake taɓa ta to tabbas sai ta saki halin. Da aka ta zuma mata abincin ita da yaran suka ci, sannan ta tambaye ta me za a girka. Shinkafar Hausa da ke ƙarƙashin gado ta ja ta fara ta ce a dafa tuwo ko? To shi kenan, mama ya mana ta faɗa tare da ɗaukar shinkafar ta bar ɗakin. Driving Asim ke yi cikin kwarewa tare da bin sautin waƙar da ke tashi cikin motarsa har ya kawo ƙofar wani madaidaicin gida mai masifar kyau. Da saurin mai gadi ya buɗe mai gate ɗin gidan ya shigo, sannan ya maida ya rufe. Ya ƙarasa bakin motar daidai lokacin da yake sa kafarsa. Ya miƙo mishi gaisuwa. Murmushi Asim ya haɗe da ɗaga mishi hannu yana ƙoƙarin ɗaga kiran Zinat. Mai jeje, na mi yallaɓai, ban ga ka ƙara so ba har yanzu. Ki yi haƙuri, na ɗan biya wajen Hajiya ne, za mu yi magana. Amma ki bani mintuna 10 zuwa 15. Shikenan, ka gaida min da Hajiya, sai ka dawo. Za ta ji insha Allah. Kike? Lafiya lau, sai tarin tunaninka da kewarka. Ki kwantar da hankalinki, shi ma Asim cike zuciyarsa take da tunaninki. Muradi da kuma burin zuciyarsa kawai shine ya zo kusa da ke dan ya samu kulawarki. Zan yi hakan kuwa mijina. Yauwa mai jinin jiki, me kika tanadar min? Abubuwa da yawa, kai dai sai ka da, ta faɗa tana dariya. Ina son ki matata. Ni ma haka, sai ka dawo. Murmushi ya shiga aika mata. Nan suka ci gaba da musayan kalamu. Yana faɗa tana faɗa har da ya samu ya katse kiran. Ɗago kai ya kalli mai gadin da ya rusuna da kai a gaban su tsabar kunyar maganganun da ya ji yana yi. Murmushi ya haɗa da cewa babu sai haƙuri. In dai akan matan nan ta Zinan ne to ba na kunya ko kuma shayin kowa ya aiki. Duk dai iyalin naka lafiya? Ya ƙara magana cikin kowane kula tare da jefa wayarsa cikin aljihu. Sannan ya ƙarasa fitowa daga cikin mota tare da rufe murfin mota. Lafiya lau ranka ya daɗe, masha Allah. Hajiya ta faɗa min kana so ka je ƙauye jibi ko? Eh ranka ya daɗe. In ce dai lafiya. Yara na ne ba lafiya har uku. Subhanallahi. Amma dai da sauƙi ko? Ito. Sai dai na je na gani. To Allah ya sauke ba su lafiya. Daidai zai ƙara shiga cikin gidan ya ciro 10,000 aljihu ya miƙa masa yana faɗin ga wannan. Ka yi amfani da su, Allah ya kai ka lafiya. Amma ranka ya daɗe, na gode sosai. Allah ya ƙara buɗi, mai gadin ya faɗa cike da farin ciki. Ya bar wajen ya koma mazauninsa. Tun da Asim ya shigo falon, kyakkyawar dattijuwar da ke can zaune cikin wasu dan ƙaradin karan kujeru masu kyau da laushi. Cike da girmamawa ya ƙarasa cikin falon. Ya duka kasan kafafuwanta har ya gaishe ta. Asim, har an tashi kenan. A Hajiya, na dai dawo ne na ci abinci, yunwa nake ji. Ya ƙarfin jikin naki? Jiki kan alhamdulillahi.
Da yake kwana 2 da suka wuce ta ɗan yi fama da zazzaɓi sai da aka kwantar da ita asibiti. Allah ya ƙara miki lafiya Hajiya, Zinat na gaishe ki. Allah sarki ya ta yana amsa gajiyar hidima asibiti da ta fama da ita. Allah zai ya mata albarka ya ba ku wanda za su yi muku. Asim, ka riƙe yarinyar nan da mutunci da amana. Mata mai kunya. Mai kunya da kawaici, ga kara ga iyayen miji. Kamar ta sun yi karanci a wannan lokacin. Tana son ka sosai, haka ni ma tana kula da ni, tana girmama ni. Da mutunta ni tamkar ni na haife ta. Dan Allah ka kula da ita, ka ji? Insha Allah Hajiya. To ni ma ba za ki ce ta kula da ni ba? Ya faɗa a shagwaɓe. Dariya ta sai da ta tashi daga ɗan kishin gidan da take ta ce, Asim ba ka da dama. Ai kula da Zinat ke baka har nema take ta yi yawa. Yanda ko ni da na haife ka ba zan iya baka sama da irin ta ba. Kai ne dai ke nema ka ƙara Kai ne dai nake nema ka ƙara mata sama ga wacce kake mata. To shikenan Hajiya, to yanzu dai na gano kin fi son Zinat a kaina, tunda ta riga ta amshe mun kujera a wajenki. Ba kai ƙarya ba, ai Zinat abun so ce, kaga ko ba laifi idan na so ta. Ko akwai? A Hajiya, waye sai ki haka? Daidai kika faɗa, Allah ƙara miki lafiya. Shiru ne biyo bayan wasu mintuna kafin can ya gyara murya cike da nutsuwa ya mata bayanin zancen da suka gama da abokinsa Anwar. Akan hannun jarin da Alhaji Bukar ke son su haɗa su siyi kamfanin Nana Rice. Shiru ta yi kamar mai wani nazari kafin can ta ce, duk da Alhaji Bukar na da matsala, ya san kowa ce ni, don haka ba zai fara bujiro da ita ba kaina. Kar ta san kar tsakanina ne da shi. Don haka na amince ba matsala, don ba ƙaramin ci gaba ba ne a wajenmu. A ce mu ne ke da mallakin kamfanin Nana Rice a yanzu. To shi kenan, zan iya kira Anwar na sanar da shi cewa kin amince kenan. Eh, ba matsala, amma ka tabbatar duk wasu original document na kamfanin an nuna maka a hannunka. A kuma saka hannu a gaban shaidu. Bayan haka akwai buƙatar duk sanda za ku haɗu ka riƙa naɗar bayanansa. Yanda ko da zai ba da matsala gaba muna da hujjoji da shaidu, ka fahimta? Iya Hajiya, bari na wuce, ya faɗa tare da miƙewa daga ƙasan da yake zaune. Ɗago kai ce ta kalle tare da cewa, ba za ka bari ka ci abincin ba? Na ji ka ce yunwa kake ji. Eh, Zinar na can na jira na Hajiya. Ko a saka mun a kula? A ba zai yi ba, to me amfanin wanda ta dafa ita? Maza je ka gaishe min da ita sosai, ka ji? To Hajiya, za ta ji. Har ya kusa fita cikin daga murya ta ce, Asim, ka kuwa ga baba mai gadi? Iya, na sallame shi, ashe yaran shi ne ba lafiya. Haka ya ce, Allah ya ba su lafiya baki ɗaya. Amin, ya fara sannan ya fice daga gidan. Tafiyar minti 30 ce ta kai shi gidan shi. Cikin sanda ya buɗe falon. A hankali ya shigo yana lumshe idanu haɗe da shakar da daɗin kamshin da ke tashi. Dani na kalla ya ga bata wajen, sai kuloli kawai da ta jere a wajen. Mai da kallon sai tsakiyar falon kan kujeru. Ya zaci zai ganta a nan tana kallo, ya ga wayan. A hankali ya sake takuwa zuwa bedroom ɗinta. Yana shigowa tana fitowa daga banɗaki ɗaure da tawal. Ta naɗo wani a kanta tana tsane jikinta da ƙaramin da ke hannunta. Kawai ta ji an ɗauke ta ana jujjuya ta. Ana na dawo gida jinin jiki. Ya faɗa yana dariya ganin yadda ta ɗan tsorata. Turo baki ta haɗe da hannu tana dukan shi kamar za ta yi kuka. Wallahi Hayati, ka bani tsoro. Ya haƙuri, shine kika shiga wankan ki baki jira ni na dawo mu tare ba. Ya ƙare zancen yana kallon tsakiyar idonta. Tura shi ta yi tana faɗin, ai kuwa tun da ka makara ba zan jira ka ba. Yanzu ma zan shirya na je na ci abinci ni kaɗai. Idan ka fito ka ci naka. Habawa, kin ma isa, bari ki gani. Ya janyo ta da ƙarfi daga gaban madubin da take tsaye. Ta faɗo jikin shi tana buɗe baki za ta yi magana. Ya toshe mata baki yana dariya. Hannunsa ta ɗan cija ya yi ƙara. Yana me haka Hayati? Tura shi ce tana faɗin, please. Ka je ka wanka, na san a gajiye kake, ka watso ruwa, zan jira ka sai mu ci abincin. A'a, da dai da ba ta kika ba ki jira ni ba, ai da sai ki bar ni. Ganin da idan ta biya mai da gaske ne ita ta ja shi ta haɗa mai ruwan wanka.
Sannan ta taya shi ya wankan. Da wayo da dabara ya yi wankan sa, tun da dama da suka gama sha su da Azima ba wankan yayi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.